Na farko, in zaki aure, abin da zai taimake ki shine ki tsarkake niyya. Niyya ki ya zama saboda Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam. Niyyar ki neman aljanna ne. Ba kawai kin yi aure ne kawai saboda a ce kawai kin yi aure ba, dan ƙawata ta yi aure ko dan an matsa min a gida ƙawaye ne sun yi aure, a'a, an yi aure ba shine burin ki ba. Mun gane wannan? Abu na biyu shine ki riƙa aikata abin da kika faɗa masa lokacin soyayya. Matsalar mu shine daga zaran kin aihu sai hankalinki ya rabu. Hankalinki ya rabu, sai mu koma gidan Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana da shekara 6. Wata rana mala'ika Jibrilu ya zo, sai na Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune, sai mala'ika Jibrilu sai ya nuna masa hoton Aisha, ya ce ai ka daga Rabbul Zati an ce wannan matarka ce. Sai ya gaya ma Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce masa idan har matata ce, tunda Allah daga saman bakwai ya faɗa ya ce matata ce, me yasa za a wannan dalilin ya sa aka ɗaura mata aure a shekara 6? An ɗaura mata aure a shekara 6, bata tare ba sai da ta shekara 9. An kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam to welcome her, ya welcome ɗinta, ya mata marhaban da zuwa, then shi madara ya bata. Wannan yana gaya miki ana tarban amarya da mutunci da kima da daraja, because an canza mata gida, an canza mata rayuwa. Normally mu Hausa Fulani kaza ake ba wa mace, ko kaza ne ko normally no kaza ko gasasshiyar kaza ko juice ko wani abu. Ya sha madara ya bata sha, tana kunya. Ƙawayenta ma suka sha, aka bata yadda ta ce mata ta sha. Haka ne aka kawo Nana Aisha, as small as she was, amma dai competition take da mata. Karama ne competition. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara nawa ne? Shekara 9 kacal. Duk labarin Nana Aisha da ake rayuwar da Annabi sallallahu alaihi shekara 9 ta yi. Shekara 9 nan da ake magana, tana daga cikin manyan babban sahabiya wacce take daga cikin wanda ta kawo hadisai bila adadin. Hadisai tana daga cikin kwallin kwal wanda ta bi sauran mazaje wajen kawo hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sahabbai suna neman wani tambaya game da Qur'ani ko sai ku je wurin wannan jajajajen yarinyan, wannan ya gaya maki Aisha ba matan wasa bace. Muna ganewa? With that, ta zauna ita ce likitan mata. Majority abubuwan menstruation ɗinmu, Nana Aisha a wannan ƙanƙanin shekarun tana da abin da ta koya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba fa soyayyar kawai ta tsaya tana yi ba, ta nemi hanyar da za ta tsiratar da al'umma. Nana Aisha, Allah ya kara mata cikin capacity ta, wata rana yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je da su, zai je yaƙi. Yaƙi fa zai je da suna na Aisha zai je. A lokacin abin da ta yi shine za ta yi kwalliya, za a je gumurzu ne fa yaƙi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙi da su. Yana zuwa ta je in ya aka yi gumurzu, aka yi gumurzu, ya zo tent ya zauna, zaki za ta yi kwalliya, ta sa abun wuya, ta yi waye, saboda hankalin shi ya kwanta. Da yayin ya ce litaskunu ilaiha, mace ana samun nutsuwa da ita ne, ba ki zauna kina ta ihu kina ta ballagaza, magana ɗaya ce an mallake shi. Ke idan kika mallake shi ma da wayonki da dabaranki bai fi miki ba? Bai fi miki ba? Muna ganewa? Ki mallake shi da capacity ki, wallahi ya fi miki bayar Allah. Dan a zo ki zo ki zauna kina wasa. Aka tafi, abun wuyanta sai ya bata. Ku ga irin daraja da kima da martaba da Allah subhanahu wataala ya mata. Abun wuya bata, kankanuwan yarinya fa, abun wuyanta ya bata. Yana bata sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi abun wuyanta ya bata. An tara tawaga za a tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsere tawaga. Ku ga mata masu daraja, ke ku kina ballagaza, ana magana ɗaya kina goma, haɗa miki mari cuwa, gobe a zage ubanki, a zage uwaki, kina nan kina tsaye a wurin. Wallahi billahi na faɗa, na sake na faɗa, duk macen da ake kutuntuma wa iyayenta ashar, wallahi ba mace bace, wallahi ba mace bace. Yaushe zaki abin da za a zage iyayenki, a wulaƙanta iyayenki saboda girman Allah? Abun wuya ya bata, ta tsaye da tawaga, aka zauna, yayi umarni a nema abun wuya duk inda yake. Aka shiga neman abun wuya, da buɗe nan a duba nan, ana ta neman abun wuya, ba ga abun wuya ba. A wannan wurin aka zauna, yana kwance akan kafanta sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar sai ya ɗauki sandansa ya coccokala mata a gefe, yana mata magana hankali, saboda Annabi yana bacci ba ta so a san, sai ta yaka ta kauda kai daga kan babanta, ba ta son ba ta gani saboda capacity ne fa, tana da class, aji ne. Sai ta juya.
Yayi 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 yayi, yana ta mata, yana ta mata, baya so ya tada Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka zo aka zauna a wannan wurin, ga janaba, ga rashin alwala, ga rashin ruwa, ga waye. A wannan lokacin aka saukar da ayan taimama. Saboda Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, aka saukar da ayan taimama a wannan lokacin. Ku duba ku gani, kafin nan aka tara tawaga, tunda ba a samu ba za a tafi. Ana raƙumin tana ɗaga kafa sai ga abun wuyanta. Wannan shi da dalili akan mace yarinya. Then mu gani za a je yaƙi, tawaga idan an aje tana wasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da daddare ya zo ya buɗe ɗan coat ɗinta, ta fita su yi gudu su yi wasa. Wa ya gaya mi aina kike koyan aurenki? Idan an zo ke aurenki kina koya ne a Hausa film fiction, labari, tatsuniya, ƙarya. Idan an ce ki koma yanda ake yi, mazan da muke aura ba su sani ba, ke ma sai ki je ana gulma. Mu kin san Fulani akwai kunya. Ina kunya ba Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki? Wani irin kunya ne wannan? Ke in an barki kina ke kallon wannan kunya ne, miji babu natsuwa. An tara ku ku huɗu a gida, ga ku kun yi layi ku huɗu, guda ɗaya ba ta masa amfani. Wani irin kunya ne wannan? Ba mata guda ɗaya da zai iya kalla ya ce hankalinsa ya kwanta a kanta, babu. That's just a problem. So idan za mu canza, mu canza. Kullum ina ba da wannan misali, na bayar, na sake na bayar, yau ma zan bayar. Ni kullum idan aka ɗaga ido aka ce mana Hausa Fulani mun yi kaza, mun yi kaza, raina ciwo ciwo yake mun. Wallahi yana da bacin rai. Kuna jin bacin rai in ana faɗa? Yana muku bacin rai? A baya muku? Okay, to shikenan. A baya yi, baya yi. Da yana yi da tuntuni da halayyar mu wallahi da mun canza shi tuntuni. Allah ya yi mana baiwa. Idan kika samu matan Bafulatana, kina ganin ta matan Bafulatana, matan Bahaushiya da wallahi kwatance ake yi da su, saboda ba za ki ganta ballaga za tsirara ba. Yau ƴaƴanmu su ne aka kawo su da aurenki ma kina lalata. Ina kunyan mu yake? Ina darajar mu yake? Ina kimar mu yake? Matar Bahausa, Hausa Fulani ne za ta zo tana dambe? Da wa muke koyi? In dai muna koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, we have done do better than this. Wallahi da mun fi haka. Ina za mu kare a gulma? It doesn't worth it. Mun gane wannan? Mun gane? Annabi sallallahu alaihi tambayar sa aka yi, duk duniya wa ya fi so? Duk duniya wa ya fi so a mata? Yace Nana Aisha. A maza ya ce mahaifinta, ya ce mahaifinta. Mu duba mu gani kishi irin nata, ga ta da kishi, tana protecting ɗin mijinta always, tana protecting ɗinsa. When it comes to his activities, tana ƙoƙarin ta gyara. To idan baki je gidan magabata kin je kin koyi auren ki, auren kin gyara ba, ina zaki koyi aure? Mai magana na Allah da Annabi, ba dole auren ya zame mana wahala yau ba. Za ki tashi da safe baki san ki musabaha da miji ba, ya dawo daga masallaci, kullum sai a ce ni baya so ya taba ni. Ya zai ya taba ki ma? Ta yaya? Ta ina ne zai biya taba ki? Ke baki da wayo ne? Baki waye ba ne? Ina makarantar naki? Ya dawo daga sallan asuba, salamu alaikum wa rahmatullahi, habibi, honey, darling, damul kalbi, whatever whatever. Assalamu alaikum wa ki fara salamu alaikum jikinki. Akwai abin da ake kira body contact. Body contact, ya saba da ke, ba wai runguma ba ne tukunna. Idan kika saba da jikin shi, yau salamu alaikum, gobe ma salamu alaikum, kun saba. In a gaban maman shi ne, a gaban kowa, zaki salamu alaikum da ita, zaki salamu alaikum da yayu, zaki waye, musabaha ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce a yada sallama, ba shi ya ce a yada sallama ba? Idan kika yi wannan kin yi haramun ne? Kin yi abin kunya ne? Oh, wannan ma baki san shi ba, baki san shi ba. Haka ne? Idan aka zo ɗakinki, ina ne kike gyarawa? Kwalliya a ɗaki, tsafta iri-iri ne. Wata wallahi Allah ya taimake ta da tsaftan jiki, idan kika ganta a waje ta yi kwalliya, kika daga ido kika kalle ta, gwanin sha'awa. Kina zuwa gidanta, kofin ruwa in ta baki ba za ki sha ba, wallahi kofin ruwa ba za ki sha ba. Wata kuma ga sharan ga komai, amma ɗakin kaman ba share ba. Yanda ta ga wannan handset ɗin haka za ta bar shi, takardar na haka za ta ɗaga ta wa share ta bari. Inda zani ya faɗi, wani shara ne wannan? Ba organization. Kaya wanki a barbaze. Wani irin mata ne ke? Gidanki cobwebs, ko ina datti. Kuma kullum ina tambaya, gidan nan da yaran mu ƙanana suke zana wannan, yaran Larabawa da yaran Turawa da yaran Ejebo ɗin nan, su ba su zuwa makaranta ne? Ah, Saboda Allah, ga body odor, jiki na haɗa wari. Shaving, wata ran kika ce mata ana cire gashin hammata da matsa matsa, wallahi bata sani ba. Idan an cire ma me ake, bata sani ba. Sai kiga ta je ta zauna, ta tattara, ta tattara, ta zauna a wangaje, magana tana kagajan kagajan, magana wani iri, kitso ya fi wata a kanta. Ke karan kanki baki da lafiya, dotti ya zame miki cuta. Da fatan amaran nan suna jina, wallahi idan mace ta yi aure aiki ne ja, kullum na faɗa. In mace za ta yi aure, idan 'ya'yanki wayannan gasu a gabanmu, idan 'ya'yanki za su yi aure tun shekara 1, in ba kya tashin ta bacci, tashe ta, koya mata tashi 3:30, 4. Koya mata tashi 3:30, 4, because hidiman aure ba wasa bane. Idan a gida mamanki za ta yi girki, a gidan aure za a dafa mishi abinci, za ki yi shara, za ki wanke-wanke, baƙi na zuwa za ki wanki. Ba kowa bane ake sama mata mai wanki, ba kowa bane ake sama mata mai wanke-wanke, ba kowa bane ake sama mata mai shara. Idan bacci kike, ki tashi ƙarfe 6 ki koma ki kwanta. Ai ni wallahi in ban yi baccin safen nan ba bana ganewa. Za ki gane, wallahi za ki gane bayar Allah. Ba shara, ba wanke-wanke, ba komai. An tashi da safe, wata sai ta miki kwana 2 ana surutu, kwana 2, kwana 3 ba wanka. Muna ganewa? To kaddara kin yi wankan, mun ji kin yi wankan. Idan kika yi wanka, idan baki da ko sisi, in baki da ko sisi, akwai abubuwan da zaki taimaki kanki da su ai.